العلم يستهديه يهديني، غيم من الفكر يستسقيه يسقيني، أمد مني سؤالا نحو طلعته حتى جرى النور في شرح وتلقيني، حتى جرى النور في شرح وتلقيني. هنا سنعمر دنيانا ونصلحها ونعتري الخلد حيث الفقه في الدين. هنا تجلت بأهل الذكر معرفة
كطلعة الشمس في كل الميادين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu daga wannan tasha mai albarka, Wisal Hausa TV, ina muku sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Idan ba manta ba, a karatunmu na baya na wannan littafi mai albarka, Ar-Risala ta Ibn Abi Zaid al-Qayrawani, mun tsaya ne a inda malam yayi mana bayani akan cewa waɗanda suka aikata manya-manyan laifuka, suka saba wa Allah da manyan laifuka da ya hana, matuƙar sun yi imani, to ranar gobe kiyama suna ƙarƙashin mashi'ar Allah. In Allah ya ga dama ya yafe musu, in Allah ya ga dama ya musu rahama. Sai malam ya fara mana bayani akan cewa dukkan mai imani zai fito daga wutan. Malam ya mana bayani kan cewa dukkan wanda ya imani zai fito daga wuta, wato ba zai dawwama ba. Sai ya fara mana bayani akan ceton manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce: wa yakhruju minha bi shafa'atin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam man shafa'a lahu min ahli kaba'ir min ummati. Malam Allah ya ji kansa ya ce: wa yakhruju minha bi shafa'atin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam man shafa'a lahu, man shafa'a lahu, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mishi ceto, yakhruju minha, zai fita daga wuta, bi shafa'atin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, da ceton Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min ahlil kaba'iri, daga waɗanda suka aikata manyan laifuka ba su tuba ba a duniya, min ummatihi, daga cikin al'ummarsa. Wannan malam ya kawo mana wannan magana ce don ya mana bayanin abin da yake wajibi ne musulmi ya kudurce a zuciyar shi akan abin da ya shafi ceto. To ceto yana da magana kan ceto ina da kyau a ɗan faɗaɗa shi kaɗan, duk da dai ba faɗaɗawa mai yawa ba, don a san ceto da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da kuma ceton da manzan sallallahu alaihi bai tabbatar ba. Abu na farko, Ƙur'ani ya faɗa mana akwai nau'i biyu na ceto. Akwai ceto da Allah ya kore, ya ce babu ceto, kamar yadda Allah yake faɗa: fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. A wata ayar kuma yake cewa: man zallazi yashfa'u indahu illa bi idni. Kun ga wasu ayoyin suna nuna akwai ceto, wasu ayoyin suna nuna ba ceto. Sai malamai suka yi bayanin kan cewa duk inda kaga Allah ya bayanin kan cewa babu ceto, to ana magana ne akan kafirai. Ba wanda zai ceci kafirai, a wuta za su dawwama. Amma muminai za su yi ceto, za a cece su idan sun aikata laifin da zai sa su shiga wuta. Tare da cewa ceto nau'i nau'i ne, kamar yadda insha Allah za a ji bayani a taƙaice. Abu na farko da ya kamata mu sani, ceto da ake yi, wane ne ya mallaki yin ceto ɗin? Ceton na waye? Abu na farko abin da ya kamata a sani, ceto na Allah ne. Shi ne ya mallaki ceto, yana ba da shi ne ga wanda ya ga dama, ga wanda ya yi wa izini, kamar da Allah yake cewa: qul lillahi shafa'atu jami'a. Ka ce, yake umarta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ka faɗa wa mutane gaba ɗaya ceto fa na Allah ne. Ma'ana ba wanda zai ceto sai da yardan Allah, sai da izinin Allah.
Kamar yadda Allah bayyana, man zallazi yashfa'u indahu illa bi idni. To don haka ceto ba mai ceto sai da izinin Allah, balle wani a ce a duniya ma ya ce zai yi wani ceto, wannan ba magana ce da addinin musulunci ya tabbatar ba. Abu na farko da ya kamata mu sani shine waɗanda za a yi wa ceton da kansu sai Allah ya yadda a musu ceton sannan za a musu, kamar yadda Allah yake cewa wala yashfa'una illa liman irtada, ba za su yi ceto ba sai ga wanda Allah ya so su kansu su yi ceto. Kun ga kenan wannan ya nuna mana ba wanda za a yi wa ceton sai wanda Allah ya ga dama. Ceto malamai suna irgo cewa ya kai kala 5 har zuwa 6. Ceto na farko da za a yi shine ceton da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi a farfajiyan ranar gobe kiyama. Gaba ɗaya halittu sun haɗu a guri ɗaya, an shiga cikin wahala, rana ta matso kusa-kusa, gumi ya game mutane. A lokacin ana cikin tsanani, sai dukkan waɗanda suke wannan filin tashin kiyama su ce ya kamata ai mu je gurin wani daga cikin annabawa mu roƙe shi ya je ya roƙi Allah kan cewa ya fitar da mu daga wannan hali da muke ciki, a yi ce wato a yi rabiya tsakanin bayi, kowa san inda zai je. Mutane su je gurin annabi Adam ya ce ba zai iya ba, a je gurin annabi Nuhu ya ce ba zai iya ba, a je gurin annabi Ibrahim ya ce ba zai iya ba, a je gurin annabi Isa shi ma ya ce ba zai iya ba. Ƙarshe a zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce ƙwarai ni ne da ita wannan ceton, ni ne da ita, ma'ana ni ne zan iya wannan abin. Sai ya je gurin Allah ya yi sujjada ya roƙe shi, sai Allah ya ce ɗaga, za a wato ɗaga, tambayi duk abin da kake so za a baka, kuma ka yi ceto za a baka ceton. Wannan ita ce ake kira ash-shafa'atul uzma. Kuma wannan shine faɗin Allah da yake cewa cikin Qur'ani, asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Maqaman mahmudan din shine wannan abin da zai faru ranar gobe kiyama. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar cikin hadisai masu yawa akan cewa ya ɓoye ceton shi har zuwa ranar gobe kiyama don yayi wa masu manyan laifuka cikin al'ummarsa kenan. To wannan ceto da muka ambata shine ceto na farko wanda malamai suka ce hadisai sun kai matsayin mutawatir da suka zo akan tabbatar da shi, kuma dukkan musulmai sun yi ijma'i a kansa. Sai ceto na biyu. Ceto na biyu shine ceton da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi gurin buɗe wa 'yan aljanna aljanna. Manzon Allah zai fara zuwa ya kwankwasa aljanna ya nemi a buɗe, shine farkon wanda zai fara shiga, sannan annabawa su biyo bayan shi. A al'umma kuma al'ummar sa ce farkon al'ummar da za su fara shiga aljanna. Sai ceto na uku shine ceto da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai yi gurin wasu jama'a da sun cancanci a sa su a wuta, amma Allah ya karɓi ceton shi ya sa su cikin aljanna ba tare da sun shiga cikin wannan wutan ba. Sai ceto na huɗu, ceton da waɗanda suke wuta suna da imani, sun mutu da imani amma sun aikata manyan laifuka, to manzo sallallahu alaihi zai yi ceto a fitar da su daga wuta, ƙarshe a shigar da su aljanna. Ceto na biyar shine ceton da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi a cikin gidan aljanna. Wasu sun aikata ayyuka sun shiga aljanna, manzon Allah zai musu ceto, Allah ya ƙara ɗaga darajarsu sama da inda suke. Sai ceto na shida shine ceton da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama zai yi wa ammin shi Abu Talib gurin rage mishi zafin azaba, wanda wannan ceton ya keɓanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi kaɗai. Amma ceto na biyu da na uku da na huɗu mala'iku suna yi, annabawa suna yi, sannan wato salihan bayi su ma suna yi. Wannan a taƙaice kenan. Sannan abu na gaba malam ya ce Wa anna Allah subhanahu qad khalaqa aljanna. Daga cikin abin da yake wajibi ne mu kudurce a zuciyarmu shine mu kudurce cewa Allah ya halicci aljanna, fa'a'addaha dara khuludin li awliya'i, sai ya tanadar da ita ta zama gidan dawwama ga waliyansa, ga bayin shi na ƙwarai. Waliyi shine kamar da Allah bayyana, allazina amanu wa kanu yattaqun, masu imani kuma suna jin tsoron Allah, su ne waliyan Allah. Allah zai shigar da su cikin gidan aljanna. Wa akramahum fiha bin nazari ila wajhihil karim, sannan Allah zai girmama su da kallon fuskarsa. Dole ne mu imani da wannan abu. Allah zai girmama bayan shi a cikin gidan aljanna da kallon fuskarsa. Malamai sun bayyana kamar yadda ya zo a cikin ayoyi masu yawa cikin Ƙur'ani, kamar yadda Allah yake cewa wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. A ranar gobe kiyama akwai wasu fuskoki masu kyau suna kallon ubangijinsu, ila rabbiha nazira, za su kalli ubangijinsu. Sannan a ƙarƙashin ayar da Allah yake cewa lillazina ahsanul husna wa ziyada, Allah yake waɗanda suka yi aiki na ƙwarai suka kyautata, to Allah zai ba su gidan aljanna, sannan zai ba su daɗi a kan gidan aljanna ɗin. Malamai suka ce daɗi ɗin nan kamar yadda aka rubuto daga sahabbai da yawa kan cewa shine kallon da za su yi wa Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma aljanna ɗin nan da muke magana, da ake magana a kanta, malam ya ce wahiyar lati ahbata minha Adam, ita ce dai aljannar da Allah ya saukar da Annabi Adamu daga ita. Allah bai na cikin Ƙur'ani kan cewa ya saukar, ya umarci annabi Adam da matar shi, wato uwar talikai, akan cewa su sauko ƙasa. Wannan kuma abu ne da ya riga ya gabata cikin ilimin Allah. Wa khalifatihi ila ardihi, Allah ya sauko da annabi Adam daga aljannan nan da muke magana, wanda annabi Adam shine khalifatihi ila ardihi, khalifan Allah a ban ƙasa, kamar yadda Allah ya bayyana cikin Ƙur'ani lokacin da zai halicci annabi Adam ya faɗa wa mala'iku, wa idh qala rabbuka lil mala'ika inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamu. Lokacin da Allah zai halicci annabi Adam ya ce zai sanya khalifa a ban ƙasa. Kun ga kenan tun kan Allah ya halicce shi daman ya tsara cewa bayan ya halicce shi zai ci wannan itaciyan, zai saukar da shi duniya, sannan zai yi zurriya da za ta rayu a duniya. Allah duk ya riga ya shirya wannan abin. Bima sabaqa fi sabiqi ilmihi, bima sabaqa fi sabiqi ilmihi, wannan abu ne da ya riga ya gabata cikin ilimin Allah. Allah ya riga ya gudanar da cewa annabi Adam bayan ya halicce shi zai kuma zo duniya ya raya duniya shi da 'ya'yan shi. To don haka malam yake mana bayani kan cewa ita ce dai aljannan nan da Allah ya saukar da annabi Adam. Akwai hadisi da ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa annabi Adam da annabi Musa sun ɗanyi wani jayayya. Annabi Musa yake cewa annabi Adam, kai ne ka fitar da mu daga aljanna, ka sa muka zo cikin duniyan nan, ka sa muna cikin wahala. Sai annabi Adam yake cewa annabi Musa, kai fa kai ne wanda Allah ya maka magana, sannan ka zo kana zargina akan Abin da ya riga ya kaddara min tun kan ya halicce ni da shekaru masu yawa. Annabi Musa sai Annabi Adam ya kada shi gurin maganan da ya faɗa mishi. Kun ga Annabi Adam ya ƙara tabbatarwa Annabi Musa, kamar yadda manzo Allah ya bayyana a wannan hadisi, kan cewa tun kan Allah ya halicce shi daman Allah ya riga ya hukunta zai aikata wannan aikin kuma zai sauko da shi duniya. Wa khalaqan nar, Allah shine ya halicci wuta. Fa'a'addaha dara khuludin liman kafara bih, ya tanadar da ita ta zama gidan dawwama ga dukkan wanda ya kafirce mishi. Wa alhada fi ayatihi, yayi shishigi cikin ayoyin Allah. Wa kutubihi, yayi shishigi cikin littattafan Allah. Wa rusulihi, da manzannin Allah. Dukkan wanda bai yi imani da Allah ba ko da littattafan shi, to wuta ita ce makomar shi. Sannan Allah zai mishi uquba mai tsanani, kuma uquban da ba za ta ƙare ba, yana cikin wuta a dawwame, kamar yadda Allah yake cewa musulmai, yake cewa fattakun nar allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin. Ku ji tsoron wuta, fattakun nar allati waquduha an-nas wal hijara, ku ji tsoron wuta wacce makamashinta su ne mutane da duwatsu. Allah ya tanade ta dan kafirai ba dan muminai ba. In kaga mumini ya shiga wuta, to ya aikata wasu laifuka ne da Allah zai mishi uquba ya wanke shi, daga nan kuma a kai shi gidan aljanna. Wa ja'alahum mahjubina an ru'yati, Allah ya sanya wa ja'alahum mahjubin, Allah ya sanya 'yan wuta ababen shamakewa an ru'yati daga ganinsa. Allah ya riga ya tsara kan cewa kafirai ba za su gan shi ba ranar gobe kiyama, ba za su gan shi gani na rahama ba, kamar yadda Allah yake cewa kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. Su kafirai ranar gobe kiyama za a sha makance su daga ganin Allah. Wasu malaman irin su Imamu Shafi'i sun kafa hujja da wannan ayar daga cikin dalilai da suka kafa kan cewa lallai muminai za su ga Ubangijinsu, kuma ganin Allah a cikin gidan aljanna har ya fi aljannar daɗi, yadda malamai suke bayyanawa. Wato gidan aljanna gida ne na ni'ima, kamar yadda Allah ya bayyana cikin Ƙur'ani. Malam ya kawo mana wannan gurin ne don ya nuna mana me ya kamata mu itikadinsa, me ya kamata mu kudurce a zuciyarmu akan abin da ya shafi aljanna. Sai Allah, wato daga cikin wannan za mu iya fahimtar cewa abin da ake so mu kudurce a zuciyarmu akan abin da ya shafi aljanna, abu na farko mu itikadi, mu kudurce a zuciyarmu itikadin da babu shakku kan cewa fa akwai aljanna akwai wuta. Sannan Allah ya tanadi aljanna ta zamanto gidan muminai, Allah ya tanadi wuta ta zama gidan kafirai. Wajibi ne mutum ya kudurce wannan a zuciyar shi. Abu na biyu, wajibi ne mu kudurce a zuciyarmu kan cewa wuta da aljanna gaba ɗayansu suna nan, Allah ya halicce su, kamar yadda ya bayyana cikin nan yake fa'addaha, Allah ya tanade ta. A yanzu haka Allah ya riga ya halicci wuta ya ajiye ta, kamar yadda ya faɗa nan cikin gurin 'yan aljanna, gurin 'yan wuta yake cewa fa'addaha, Allah ya tanade ta. Wannan kuma duka ayoyi ne na Qur'ani suka tabbatar. Bangaren aljanna Allah yake cewa wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Allah ya riga ya tanade ta dan muminai. Haka nan gurin wuta Allah yake cewa fattakun nar allati waquduha an-nas wal hijara u'iddat, Allah ya riga ya tanade ta lil kafirin, dan kafirai. To wajibi ne mu kudirce wannan cikin zuciyarmu. Abu na gaba, mutum ya kudirce cewa Su wuta ɗin, wuta da aljanna, da farko ba su da farko Allah ya halicce su, amma ba za su ƙare ba. Ni'imar aljanna ba za ta ƙare ba, Allah ya sa ba za ta ƙare ba. Sannan wuta ma azabar da yake cikinta da 'yan wuta suke ciki, su ma wannan azabar ba za ta ƙare ba. Allah ya kiyaye mu. Sai abu na gaba, malam zai tabbatar mana da ayoyi da suka zo akan siffar Allah. Don haka za mu ɗan dakata a nan, mu ɗan tafi rabin lokaci, mu fara a kan wannan wato siffa ta Allah da malam ya ambata mana a wannan guri. Don haka mu saurara zuwa wannan lokaci.